لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan masallaci na markazin da'wa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin kitabun Tahara, bab nawaqid wudu. Muna babin da yake bayani akan abubuwan da suke warware wa mutum arwallar tashi. Arwallar ibada ce mai zaman kanta. Idan ka yi ta, akwai abubuwan da za ka aikata sai su karye wannan arwalle. Ya muna bayani yawancinsu, mu yi bayani a kansu. Satin da ya gabata sai muka tsaya akan cin naman raƙumi. Shin mutum idan ya arwalla ya ci nama, me ya hukunci arwallar tashi? To hadisin nan mun karanta shi, an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya tambaye shi, shin me hukuncin arwallata idan na ci naman dabba, naman awaki, shin zan maimaita arwalla? Annabi sallallahu alaihi wasallam nan take yake sai ya ce mishi, in shi'ta, idan ka gan dama. Naman ƙananan dabbobi kenan, awaki ne ko tumaki ko wanda suke kama da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam annan sai ya bashi zabi, ya ƙara mai tambaya, shin za mu yi arwalla idan muka ci naman raƙumi, ko idan na ci naman raƙumi zan yi arwalla? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi na'am, bai bashi zabi ba. Annabi ya ce tabbas na'am, eh, ka yi arwalla. Can an bashi zaɓi, nan kuma sai aka ce shi na'am, ba a bashi zaɓi ba. Kenan an nuna mishi mi naman raƙumi, cin naman raƙumi daga cikin abubuwa da suke warware arwalla. Amma malamai sai suka yi saɓani, hadisi ya inganta tabbas, sai malamai suka saɓani suka kasu kashi biyu. Jamhurin malamai, idan muka ce jamhuri, jamhur yawancinsu kenan, ana amfani ga jamhur ga ma'abotan mazhaba, limamai ma'abotan mazhaba su huɗu ne. Akwai Imam Abu Hanifa, akwai Imam Malik, akwai Imam Shafi'i, akwai Imam Ahmad bin Hanbal. Sai ya ce muna ƙarƙashin wannan hadisin ko wannan hukuncin, shin cin naman raƙumi yana warware arwalla ko a'a? Sai muka ce jamhurin malamai suka ce cewa a'a, bai warware arwalla. Jamhurin malamai ke da muka ce jamhurin malamai Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, gaba ɗayan suka ta cewa naman raƙumi bai daga cikin abubuwan da za su warware ba mutum arwalla. Me hujjar tasu? Ai sun ga wannan hadisi, sun karanta wannan hadisin, amma hujjar tasu suka ce to ai akwai wani hadisi wanda yake cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ƙarshen rayuwar tashi idan ya ci naman da aka gasa, duk naman da aka dafa idan ya ci bai sake arwalla saboda su. Sai suka ci ai har naman raƙumi ya shiga a cikin nan, duk naman da aka daha ya ci ba sai ya maimaita arwallar tashi ƙarshen rayuwar tashi. Dan su suka ta cewa naman raƙumi kenan zai shiga cikin ƙarƙashin wannan hadisin. Wannan shi zance na farko kenan. Zance na biyu, Imam Ahmad bin Hanbal, mazhab al-Hanabila, sun ta cewa naman raƙumi yana warware arwallan mutum. Da me suka hujja da wannan hadisin? Ya suka da wancan hadisin da jamhuri suka kafa hujja da shi? Suka ce eh, tabbas mun iman da wancan hadisi ya inganta, hadisi ne am, Ya shahi kowane nama, yana zance akan kowane nama idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci ba sai ya maimaita arwallar tashi, amma banda naman raƙumi wanda shi hadisi ya keɓance shi. An gane ko ba gane ba? Banda naman raƙumi, saboda shi hadisi ne khas bihi, hadisi ne wanda ya zo ya nuna cewa ya fidda shi a cikin duk namomuka wadda aka ci, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci, ba sai ya sake arwalla, amma ban da shi, ban da naman raƙumi kawai. Wannan shine hujjar tasu, wannan kuma shine fi inganci. Ba dole ba dan aka ce ma jumhur sun ta akan mas'ala ya kasance su ne suke da gaskiya a cikin wannan zancen. A ba dole ba. Ta yi wani ya keɓance hisu hujja akan zancen da ya tafi a kansa. Kamar yanzu mazhab Hanabila su suka keɓance suka ta cewa eh tabbas mun iman cewa nama raƙumi yana warware arwalla, da ka ci sa sai ka mimita arwalla. To su sun yi inganci, duk wanda ya ci naman raƙumi dole sai ya warware arwalla. To me yasa zai mimita arwallar tashi? Shin najasa ce? Najasa ya ci? Ba najasa ba ne ba, ba zancen najasa ba ne ba. Sai suka ta cewa ibada ce mai zaman kanta, ibada ce kawai ta'abbudi, umarni daga Allah subhanahu ta'ala aka ce idan ka ci naman raƙumi ka maimaita arwallar ka, shikenan sai ka bi umarni. Me illa? Ibada ce kawai, ba wace illa, ba najasa ba ne ba. Yanzu misali mutai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani ayi sallah a inda raƙuma suke zama, garke ko garke na raƙuma misali inda suka zaba zama, an hana a yi sallah nan. La tusallu fi mabarik al-ibil. Wani ya tambaye shi, shin za mu yi sallah a wajen makwanciyan awaki? Eh, ka iya sallah makwanciyar awaki, ga hutsarin, ga kashin, ga komai, ka buga sallar taka kuma ta yi. Ai fitsarin nasu da kashin nasu ba najasa ba ne, ba najasa ba ne. Ya halatta ke sallah a wajen, sallah ka kuma ta idan dai awaki ne. Amma sai aka ce mashi idan na raƙuma ne, ya ce a'a kakku. To cewa kan mu yi sallah a wajen najasa ne? Fitsarin raƙuma da kashin raƙuma najasa ne? Ba najasa ba ne, ba, ibada ce kawai. To wannan ma haka kake tsammanin cewa naman raƙumi ya zama najasa dan shi aka yi hani. Me yasa za a ce idan na ci naman raƙumi sai na maimaita arulattawa? Me yasa? Ai ba najasa ba ne ba. Me matsale? Kawai ibada ce, bi umarni ne aka baka ka bi kawai. To wannan shine fi inganci. Kuma raƙumi gaba ɗayan shi duk wace soka a cikin shi idan ka ci dole sai ka maimaita arwalla, wajibi ne. Ko da hanji ne, ko da malkun shi ne, ko da malkun nama raƙumi aka kama, malkun raƙumi misali ka ci, to ka maimaita arwallar ka yahi inganci, zancen na yahi inganci. Yawwa, mun karanta wannan hadisi satin da ya gabata, kawai maimaici ne saboda mu gane. Sai na biyu, hadisi ne wanda muka karanta satin da ya gabata. Me hukunci wanda ya ɗoka gawa? Gawa shi mutum ya ɗoka ya keta can wajen inda za a binne misali, ko ya wanke ya mata wanka, wanda ya wankan gawa misali, me hukuncinsa idan yana da arwalla? Shi arwallar tashi ta warware ko tana nan? To hadisin nan sai mun karanta shi, amma da'ifi ne. Saboda hadisin da'ifi ne, da shi malamai suka ce bai yiwuwa mu ɗauko hadisi da'ifi mu wajabta ma mutane wani hukunci ta hanyarsa. Dan shi wani mustahabbi ne, duk wanda ya ma wanka gawa wanka mustahabbi ne mai arwallar tashi, mustahabbi ne, ba wajibi ne. Arwallar tashi tana nan ba ta yi komai ba. Mustahabbi ne ya wanka, wanda ya ma gawa wanka misali, mustahabbi ne ya wanka, ba wajibi ne, saboda hadisin bai inganta ba. Gashi nan hadisin, man ghassala maitan falyaghtasil, duk wanda ya ma gawa wanka Falyaghtasil, umarni ne yayi wanka shi ma. Wanka, idan ka ce wanka, wankan janaba. Duk wankan, na'am. Ha, mun yi shi maimaici ne. Maimaici. Kenan wankan mustahabbi ne. Wa man hamala, kuma wanda ya ɗauka gawan ya yi arwalla. To arwalla kin mustahabbi ne saboda hadisin da'if ne, bai inganta ba. Maimaici ne saboda misali su tsaya a cikin kwakwalen mu misali. Sai hadisi na gaba, ishtiraqu taharati li massil qur'ani. Shin sharadi ne idan zaka taba alqur'ani sai ka arwalla, sai ka kasance kana da arwalla, ko ba sharadi ba ne? Wannan shine hadisi na zai bayyana mana. Sai kana da tsahara zaka taba qur'ani, ko dai ko da baka da arwalla ka iya taba qur'ani. Za mu ji hukuncin haka kuma da sabanin malamai akan wannan zancen. Wannan hadisi ce an Abdullah bin Abi Bakar rahimahullah. Akwai Abdullah bin Abi Bakar bin Siddiq. Abubakar bin Siddiq yana da suna, yana da sunan shi Abdullah, to ba shi ba ne a nan gaba. Wannan Abi Bakar bin Amr bin Hazm tabi'i ne. Duk da cewa akwai wasu malamai wanda suka yi wahami suka fassara shi da Abdullah bin Abi Bakar bin Siddiq, yanda malami ya ce wannan a cikin nan, a wannan a tarjamakin wannan mutum. Akwai malaman da suka fassara shi suka ce wancan Abdullah bin Abi Bakar bin Siddiq, ba haka ba ne. Abdullah bin Abi Bakar bin Amr bin Hazm rahimahullah yake cewa anna fil kitab allazi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Hazm alla yamassa alqur'ana illa tahirun. Rawahu Malik mursalan wa wasalahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban wa huwa ma'lul. Yake cewa anna fil kitab allazi katabahu Rasulullah, lalle ya tabbata a cikin saƙo, shine littafi, saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta shi li Amr bin Hazm, zuwa ga Amr bin Hazm. Amr bin Hazm yana wani wuri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika mishi saƙo. Sahabi na Amr bin Hazm al-Ansari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta mai saƙo, wasiƙa zuwa gare shi, shine littafin. A cikin wannan saƙon, a cikinsa akwai alla ya masa alƙur'ana illa tahirun, kakka sake kowa ya taɓa ƙur'ani sai tahirun, sai tsarkakakke, sai mutum mai tsarki kenan. To yanzu tahirun kin shine aka samu saɓani, shi ana nihi kafiri musulmi ake nihi, ko ana nihi a'a musulmin mai arwalla, ko ba musulmi ake nihi mai arwalla, wanda ya arwalla, wanda ke kan arwallar tashi. Kun ga tahir yana iya ɗaukar bin duka, ya kasance shi ba kafiri ba ne ba. Kenan ka idan mun ɗauka shi akan cewa ya kasance musulmi, kenan mun hidda kafiri, da kafiri ake. Kafiri bai halatta ya taɓa Qur'ani ba idan mun ɗauka shi akan mi, akan tahara ma'anawiyya. Idan mun ɗauka shi akan tahara min al-hadith al-asghari, kenan da musulmi ake, musulmin ma kai ya taɓa Qur'ani, kai ya sake taɓa Qur'ani sai in yana da arwalla. To ma'anan ta biyu ta yi inganci, shi ne wanda malamai suka ta akanta, yawancin malamai, cewa kan ɗaya ya taɓa Qur'ani sai wanda yake da arwalla, ko da musulmin ne. Shi kafiri dama ba da shi ake ba samsam. Qur'ani ina zai tahi zuwa ga kafiri har ya taɓa shi misali, ko ya je zuwa ga kafiri wa isa ya hana shi, in dai ba jihadi ake ba. To nan da musulmi ake wanda bai da arwalla. Idan dai baka da arwalla to kar ka sake ka taɓa alqur'ani, bai halatta ba, sai ka yi arwalla ka taɓa wannan Qur'ani. Rawahu Malik mursalan wa wasalahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban huwa ma'lul. Duk da cewa akwai rauni a cikin hadisi, amma rauni ba mai yawa ba ne, bai da matsala sosai. Fa'ida hadisin, alhadis dalil ala tahrim mass al-mushaf. Hadisin yana nuna cewa haramci, haramun ne mutum ya taɓa Qur'ani illa ala taharati, sai dai idan yana da arwalla.
Baka da arwalla kenan bai halatta mutum ya taɓa Qur'ani bai da arwalla. Me yasa ya kawo mana cikin wannan babin? Saboda ya nuna wa abubuwan da suke warware arwalla. In ka ɗaya daga cikin su, to bai halatta ka taɓa Qur'ani ba sai ka yi arwalla. Dan ya bayyana ma ga abubuwan da suke warware ma mutum arwalla. Sai zo ya ce to idan suka warware ma arwalla, to kakka sake ka taɓa kuma Qur'ani sai ka arwalla tukuna. To wannan zancen na cewa bai halatta mutum ya taɓa Qur'ani ba sai in yana da arwalla, qaul jamhur, shi ne zancen yawancin malaman min ahli ilm, min as-sahabati wat tabi'in. Sahabai ma sun ta kansa, wasu manya manya tabi'in sun ta kansa. Zai ambato mana wa'an daga ciki. Wa minhum a'immatul arba'a, daga cikin wa'annan malaman akwai shugabannin mazhabobi guda hudun nan, Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal, duk sun taka wannan zancen. Baka da arwalla to ba ke ba taɓa Alƙur'ani, kaka taɓa shi samsam, kaka ɗoka shi haka ko ka taɓa shi da hannu. Qala fil Mughni, Ibn Qudama yake ce fil Mughni, littafin sa ne, wala na'lamu lahu mukhalifan illa Dawud, ba mu san cewa wani ya saɓani akan haka sai Dawud az-Zahiri kawai shine saba musu. Liqawlihi alla yamussa al-Qur'an illa tahir, to nan ba saɓani. Sai to al hadith ukhra ja'at fil babi yashuddu ba'daha ba'dha, akwai hadisai banda wannan hadisin. Kun san sun ce hadisin akwai wani wace matsala a cikin sa ko akwai rauni a cikin sa. To ko da akwai rauni a cikin sa, akwai hadisai wanda suka ƙarfafa shi. Hadisai masu rauni idan suka zo diya sai a haɗa su ai aikin su, a ba su hukuncin ɗaya, za su karfafar da junansu. Zai kawo mana wannan misalai wannan hadisan. Shi dama Dawud Zahiri me yasa ya saba musu? Saboda hadisin da'ifi ne, shi dan shi ya saba musu. Yace wa min zalik, daga cikin hadisai wanda za su karfafar da wannan hadisin cewa bai halatta mutum ya taba Qur'ani ba sai yana da arwalla, ma rawahu Sulaiman bin Musa qala sami'tu Saliman, Salim yuhaddis an abihi, yana ba labari akan babansa. Waye Salim?
Maula.
Ha?
Salim maula wanda
Ha? Mola Abi Huzaifa. Salim
Maula Umar.
Mola akwai Mola Abi Huzaifa. Babu Salim dan Umar bin Khattab. To da Salim muje, imma Mola bin Abi Huzaifa ne, imma wani tabi'i ne da Salim kan yana ba da labari akan mi baban nasa. Qala, yake cewa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam la yamassu alqur'ana illa tahir. Annabi yake cewa kaddayanku ya taba alqur'ani sai ya kasance a tahara, yana arwalla kenan. Nan da wa ake? Da musulmi ake, da musulmi ake. La yamassu alqur'ana illa tahir, kaddayanku ya taba qur'ani sai ya kasance yana arwallar tashi. Wa kadhalika ma rawahu Abdullah bin Yazid قال كنا مع سلمان فخرج يقضي حاجته. Mun kasance tare da Salman al-Farisi, ya hita zai biya bukatunsa, ya je ya bauli misali ko abin da ya kama da haka. Fa qultu, sai nace da shi, ya Aba Abdullah, law tawadda'ta, ina ma da kai arwalla, la'allana nas'aluka an ayatin, tana yi wa mu tambaye ka akan wasu ayoyi na Qur'ani. Sai ya ce inni lastu amussahu, ni da a yanzu a wannan halin bai halatta in taba Qur'anin ba. In ji wa? In ji Salman, in ji Salman Farisi. Salman Farisi ya ce shi bai kan tsahara, suna so su tambaye shi akan waɗansu ayoyi. Kenan tana sai ya ɗauki Qur'ani ya diba ya ba su jawabi akan tambayar tasu. Sai ya ce da su inni lastu amussahu, ni ba zan taɓa Qur'anin nan ba. Me yasa? Innama, sai shi la yamassu illa al-mutahharun, Ba wadda zai taɓa wani Qur'ani sai wadda suka kasance akan tahara. Fa qara alaina ma shi'na, sai karanta ayoyi, ya karanta da bakinsa, amma bai taɓa mushafkin ba, Qur'ani nan bai taɓa shi ba. Kun ga wannan hadisi na ƙarfafa da mi da wancan hadisin da'ifi. Wani Isma'il, hadisi wanda zai ƙara ƙarfafa da shi, ya ce an Isma'il bin Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas sahabi ne. An Mus'ab bin Sa'ad bin Abi Waqqas, Mus'ab ɗa ne ga Sa'ad bin Abi Waqqas, yake cewa annahu qala kuntu amsiku al-mushaf ala Sa'ad bin Abi Waqqas, na kasance ina riƙe da Qur'ani, Sa'ad bin Abu Waqqas yana karanta kamar hadda ce ke bashi misali. Sai ya ce fahtakaktu, sai na sa hannuna sai na taba azzakari na, shi fahtakaktu, na sa hannu sai na taba azzakari. Kun san taba azzakari yana warware arwalla ko mun karanta haka? Eh, duk da cewa akwai sabanin malama akan wannan abu, amma mafi inganci mutum ya nisanci wannan abu. Ka taba zakarinka mubasharatan haka, ba wani shamaki tsakaninka da shi, wannan mutum ya kiyaye shi. Ko kana wankan janaba misali, wannan abun kamawa yake. Ko mutum yana wankan janaba wani bi sai ka baka labari sai ka taba zakarinka, to wannan mutum ya kiyaye shi. Kaya wankan janaba idan ka hito me za ka yi? Sallah za ka yi. Kaya wankan juma idan ka hito me za ka yi? Sallar za ka yi. To a cikin wannan wankan sai ka taba zakarinka, in ma da gangam ne, in ma da mantuwa ne, mutum ya kiyaye, ya hita da sabanin malaman gaba ɗaya. Eh, masala ko saɓani. To nan ga sai ji fahtakaktu, sai na taba zakarina, in ji Mus'ab kin. Fa qala Sa'ad, baban shi sai ce mai la'allaka masista zakarak, tana yi wa ina jin cewa ka taba zakarinka ne. Baban shi ce mai. Qala qultu na'am, sai shi eh. To me yashi da shi nan? Sai shi qum fatawadda, aje Qur'ani na take a rulla, sai ka sake a rullar taka takari yake nan. Kenan me yake son nuna mana a cikin wannan hadisin?
Arwala ta kare.
Yawwa, bai halatta mutum ya kama alqur'ani, bai riƙe alqur'ani ba. Fa qumtu fatawadda'tu, sai na tinayi arwalla, summa raja'tu, sai na koma wajen shi. Wa qad zakara Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ambato anna tahrim mass al-mushaf lil muhdasi sabitun 'an as-sahaba. Haramcin cewa mutum idan yana da hadasi bai da tsahara a wajen sahabai gaba ɗaya sabit, ya tabbata. Sahabai ba sa son mutum ya ɗauka ƙur'ani alhali bai da arwalla, ba su son haka. Abu ne a tabbaci a wajensu, abu ne sananne wanda aka sani, ya shahara a wajen sahabbai. Sai ya ce innahu qawlu Sulaiman Faris. Ibn Taymiyyah ke cewa zance na Sulaiman bin Faris, mun karanta zancensa Sulaiman Faris wa Abdullah bin Umar wa ghayrihima, ولا يعلم لهما من الصحابة مخالفا. Ba a san wani sahabi wanda ya saba musu ba. Ya ce a'a, ya halatta mutum bai da arwala ya taɓa Qur'ani, babu wani sahabi wanda ya faɗi wannan zancen, in ji Ibn Taymiyyah. Wa min adillati tahrim mass al-mushaf ala al-muhdasi, daga cikin dalilai, mun samu dalilai ko wanda suka haramta cewa mutum ya taɓa Qur'ani in dai bai da arwalla, haramun ne haka. To ga wani dalili kuma da Qur'ani, qawluhu ta'ala, faɗi Allah subhanahu ta'ala, innahu laqur'anun karim. Lalle wannan tabbas Qur'ani ne mai karamci. Me karamcin Qur'ani? Ka karanta ka samu lada mai yawa, shine karamcin nashi. Ayan ce karim, mai kyauta, mai badawa. Qur'ani me zai baka idan ka karanta shi? Lada. Idan ka aiki da shi, aljanna zai ke ka, shine karim kan. To tabbas wannan Qur'ani ne karimun fi kitabin maknun, yana nan a cikin littafi masun, ai an kiyaye sa, littafin da aka kiyaye. Akwai shi a rubuce gaba ɗayan shi tun Bakara har zuwa Nas. A ina yake? Fi kitabin maknun, ai fi lawhul mahfuz, yana nan wajen Allah subhanahu ta'ala ga hannun mala'iku. Shi Qur'ani a cikin lawhin mahfuz, maknun ai masun, ba wanda isa taɓa shi ko ya canza shi.
La yamassuhu illa al-mutahharun, ba wanda ya isa ya taba shi sai mutahharu, sai masu tsahara kawai. Shi Lauhul Mahfuz ko ba wanda ke taba shi in ba mala'ikun Allah ba, Lauhul Mahfuz kuma akwai Qur'ani a cikin sa. To nan idan mun ɗauka ayoyin mu fassara su akan Qur'ani shi kaɗai, to wannan Qur'ani ba wanda zai taɓa shi, ba wanda ya dace taɓa shi ko ya karanta shi sai mutum wanda yake tsahara. Sai shi tanzilun min rabbil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya saukar da shi. Kenan Qur'ani ake go. To wannan ayoyin sun isa su nuna ma cewa bai halatta mutum ya taɓa Qur'ani ba sai yana da mi arwalla. Qalu li'anna fil aya qarinatu dal ala zalik. A cikin aya akwai abun da yake nuna cewa zancen wa ake yanzu, da zancen me ake a cikin wannan aya, a cikin wannan ayoyin zancen Qur'ani ake. La yamassu illa al-mutahharun, me Qur'ani? Eh, akwai qarina ta nuna haka, saboda an ce ƙarshen ta an ce tanzilun, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya saukar da shi Qur'ani. Kenan ba wanda ya dace ya taba shi sai mai tsahara, da Qur'ani ake anan. Wal munzil huwa al-Qur'an. Wa ma'na maknun ay mahfuz an tabdil wa taghyir. Maknun kan fi kitabin maknun, aya cikin littafi Lawhul Mahfuz kuma maknun ne ay masun, ba wanda ya isa canza shi. Qur'ani ba wanda ya isa canza shi. Shekaran shi nawa yanzu? Ba wanda ya canza, ko harfi ɗaya ba a canza mai, ko wasali ba a canza mai ba, ila yawm al-qiyamah. Wa mimman zakara hadha ad-dalil Ibn Qudama. Ibn Qudama malami na Hanabila, shi ya ambato ce wannan ayoyin suna zantawa ne akan mi? Akan Qur'ani suke zantawa, ba akan Lawhul Mahfuz ba, akan Qur'ani, zancen Qur'ani ake. Wan Nawawi wa Ibn Qayyim, Ibn Qayyim ma ta akan haka da An-Nawawi, Imam Nawawi. والظاهر أن الاستدلال بالآية على ذلك لا يتم. Amma dai kafa hujja da ayoyin nan akan wannan zancen ba zai cika ba. A zahiri kamar suna su nuna cewa zahirin ayoyin suna magana ne akan mi? Lawhul Mahfuz da mala'iku, ba akan mutane suke zance ba, ba akan Qur'ani suke zance ba namu, a Lawhul Mahfuz suke zance. Ana zance akan Lawhul Mahfuz, kuma zantawa ne ake da mala'iku, ana faɗi muna kenan, labari ne ake ba mu akan mi? Mala'iku da Lawhul Mahfuz. لأن المراد بالكتاب في هذه الآية والله أعلم الكتاب الذي بأيدي الملائكة. Saboda manufa ko ma'anan littafi a nan ga littafin da yake hannun mala'iku. قال الشوكاني بعد أن ذكر الاستدلال بالآية: وهو لا يتم إلا بعد جعل الضمير راجعا إلى القرآن. Bai yiwa mu kafa hujja da wannan ayoyin mu ce da Qur'ani ake nihi, sai dai idan muka bai da zamiri akan Qur'ani. Idan muka bai da zamiri akan cewa Qur'ani ake nihi, to wannan tabbas. Amma idan muka ce Lawhul Mahfuz ake nihi, kenan bai yiwa mu sa Qur'ani a ciki, bai yiwa mu sa Qur'ani a ciki. والظاهر رجوعه إلى الكتاب وهو اللوح المحفوظ. Amma a zahiri ayoyin suna nuna cewa Lawhul Mahfuz ne ake nihi. Zancen la yamassuhu illa al-mutahharun da Lawhul Mahfuz, ai an san Lawhul Mahfuz ko? Littafi wanda ke hannun mala'ika, wanda aka rubuta ayyukan komai kowa a ciki, duk abubuwa a rubuta a cikin su, a cikin shi, to da shi ake ne. لأنه أقرب، والمطهرون الملائكة، مطهرون كم سنة ملائكة. وقد رجح علام ابن قيم أنه الكتاب الذي بأيدي الملائكة. ابن قيم shi ma ya rinjaye da cewa ayoyin suna magana akan mi? Akan Lawhul Mahfuz, akan littafin da yake hannun mala'iku, ba Qur'ani ba. Wa zalika min 10 awjuh, ta hanyoyi guda 10 ya ce. Wa minha, daga cikin wannan hanyoyin, anna Allah qala illa al-mutahharun. Allah subhanahu wa ta'ala ce la yamassuhu illa al-mutahharun, sai ce wa lam yaqul illa al-mutatahharun. Idan mutane ake so sai a ce illa al-mutatahharun, wanda suke tsarkakewa, ba masu tsarkin ba, wanda suke tsarkake kansu, wanda sai sun yi tsarkin suke samun tsarkin. Sai ka arwallan idan ka yi janaba ko wani abu, sai ka wankan janaba ko ka arwallan kike samu mi tsarkin. Amma su mala'ikun ha sai sun wankan janaba, Sai sun yi arwalla? Ba sa wannan abubuwan duka, tsarkakakku ne dama. To dan shi an ce mutahharun, su tsarkakakku ne. Amma idan mutane ake su da mutatahharun za a ce. Sai ce walau arada bihi man al-muhdis min masi qala illa al-mutatahharun. Inda ana so a hana cewa shi mutum ne taɓa Qur'ani, da za a ce la yamassu illa al-mutatahharun, ba mutahharun ba. Mutahharun su ne mala'iku kenan. A takeice a cikin wannan aya ana nihimi mala'iku ake ne, ba da mutane ake ne ba. Da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Sune mutane, amma mutahharun tsarkakakku su ne mala'iku. Amma Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa الاستدلال بالآية على أن المصحف لا يمس المحدث من باب التنبيه والإشارة. Za mu iya kafa hujja, in ji Ibn Taymiyyah, da wannan ayan cewa bai halatta mutum ya taɓa Ƙur'anin ba min babu ishara kawai, saboda ishara, saboda Allah subhanahu ta'ala ya nuna cewa akwai Qur'ani a cikin lauhul mahfuz, ko a rubuce yake, ba wanda yake taɓa shi sai tsarkakku. To ya kamata ke ma idan zaka taɓa shi ka kasance mi da tsarki, da aski ka arwalla kenan zaka taɓa shi. An gane zancen? Tana yi mu kafa hujja da wannan aya, amma ta wani hanya? Ta cewa lauhul mahfuz ba wanda yake taɓa shi sai mala'iku, mala'iku kuma tsarkakakku ne ko? Kuma Qur'ani yana cikin lauhul mahfuz ko? To ke ma ya kamata idan zaka taɓa Qur'ani ka kasance mi da tsarkinka, da sarkinka kenan. Sai mu kafa hujja da wannan aya. Ina fata an gane haka. Amma ita aya dama tana zantawa ne akan mala'iku asalinta. Amma idan ana so a kafa hujja cewa shi ma mutum kai ya taɓa Qur'ani sai ya kasance da arwalla, sai a koma a ce mi sai ya kasance yana da arwalla, tunda mala'iku su ma tsarkaku ne, shi ma ya kasance da mi da tsarkin nashi. Yawwa. Mas'ala ta gaba: as-sahih min qawli ahli ilm annahu yuhram mash al-mushaf sawa'un massa nafs al-kitab am al-jawanib. Shi da mafi ingancin zance, kan mutum ya taɓa Qur'ani sai yana da mi, sai da arwallarta, shi ne yahi. Hadisin babu ya ishe mu, amma aya tana zancen mala'iku ne kawai, ba kafa hujja da ita akan mutane. Ina fata an gane. To dan shi zance na gaba ya ce mafi inganci da na zance ma'abotan ilimi annahu yuhram mushaf sawa'un min nafs kitabati am al-jawanib am al-jild. Haramun ne mutum ya taba Qur'ani gaba ɗaya, in ma bangon nashi ne, in ma takardun nashi. Bangon nashi ba halatta, bai halatta ka ɗauka shi ba haka shi da bangonsa, sai kana da arolla. Tana yawan su ce ban da bango a ciki, a hadda shi a ciki, shi ya fi inganci kuma. Dan shi nawa ya ce haza huwa al-mazhab al-mukhtar, wannan shine mazhaba wanda aka zaba, wannan shine zancen da aka ta a kansa. Shi Qur'ani bai halatta mutum ya taba shi ba sai yana da arolla. Wannan kuma shine inganci, wallahu a'lam. Sai hadisi na gaba: az-zikr la yushtaratu lahu al-wudu. An bauta Allah subhanahu wa ta'ala ba shi. Na'am.
Malam, Qur'ani na cikin salula mutum zai buɗe shi karanta sai da alwala?
A shi ba matsala, shi salula ce ba Qur'ani ba ne. Inda Qur'ani ne kamar haka, amma na cikin salula ka iya buɗe shi, tunda salula ce kullum tana cikin hannunka, ka da Allah ka shiga dushi da ita ka hita. Idan hakan za a ce bai halatta ka shiga dushi da ita ba. Duk wanda ya ce zai ce ma misali bai halatta ka karanta Qur'ani a salula idan baka da arwallawa misali, to bai halatta ka shiga da salula idan dai akwai Qur'ani a cikin ta, bai halatta ka shiga dushi da ita ba. Yanzu kana shiga da ita dushi, akwai Qur'ani a ciki ko babu? Akwai shi. To ya halatta ka karanta shi ko da baka da arwalla, saboda salular ka taba ai ba shi ba ne ba, amma inda shi ne da kansa. Yawwa, Allah a'lam. Na'am. To azzikr la yushtarat lahu alwudu. An bato Allah subhanahu wa ta'ala ba sharadi ba ne sai kai arwalla, an bato Allah subhanahu wa ta'ala. Amma zai keɓance mana waɗansu abubuwa banda waɗansu abubuwa. Yanzu misali idan mutum yana so yi zikiri, Zikir abubuwa ne masu yawa. Karatun Qur'ani zikiri ne, tasbih subhanallah zikiri ne, alhamdulillah, la ilaha illallah, duk dai ambato ne na Allah subhanahu ta'ala, bauta ce ga Allah subhanahu ta'ala, shi ake cewa zikiri. To ba sharadi ba sai kana da arwalla, ba sharadi ba sai kana da arwalla sai ka zama ka tan istighfari ba, ko kai subhanallah, ko misali idan ka yi abinci ka ambata Allah subhanahu ta'ala bayan cin abincinka, ko ka ce bismillah, duk zikiri ne. To wannan hadisi zai nuna cewa ba sharadi ba ne ba yin haka. Sai ke cewa an Aisha ta an karɓi wannan hadisi ga Aisha radiyallahu anha, qalat, take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkuru Allah ala kulli ahyanihi. Ya kasance shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yazkuru Allah, yana ambaton Allah subhanahu ta'ala akan kowane yanayinsa. Yawanci yanayinsa yana ambaton Allah subhanahu ta'ala, sawa'un ya da Allah ko bai da, yana ambata Allah subhanahu ta'ala. Kenan a takeice ana so a nuna wa cewa kana ka iya karanta Qur'ani baka da Allah. Karanta ba ɗauka Qur'ani ba, karanta shi ba tare da arwalla ba, yawa ka karanta shi ya halatta haka. Balantana wasu wanda za su ƙarƙashin shi kaman zikiri haka, la ilaha illallah ko tasbih, shi ma ya halatta, ko istighfari shi ma ya halatta. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito wannan hadisi, sai to allaqahu Bukhari. Bukhari ya rawaito wannan hadisi amma ta'liqan, bai kama shi sanadi ba. Fa'ida wannan hadisin: الحديث دليل على أن ذكر الله تعالى لا تشترط له الطهارة. فائدة حديث cewa ambaton Allah subhanahu ta'ala ba sharadi ba ne sai ka arwalla, bal yajuzu zikrullah ta'ala ala kulli hal. Ya halatta mutum ya ambaci Allah subhanahu ta'ala akan kowane ne ya sami kansa. لأن عموم الأحيان يستلزم عموم الأحوال، سواء كان طاهرا أو محدثا أو جنبا. Ya kasa idan ya kasance da arwallar tashi ko a'a bai da arwallai ko ma yana janaba misali. Wa zalika bit tasbih wat tahmid wat tahlil wat takbir, ta hanya yayi kabbara misali, ko ya subhanallah, ko ya ce alhamdulillah, duk ibada, duk an mutu Allah subhanahu ta'ala, ko karanta Qur'ani, duk ya halatta. Yace wa hadha ghard al-musannif min irad al-hadith fi hadha al-bab. Wannan shine manufan mawallafi, me yasa ya kawo shi a wannan babu. Wa huwa bayan anna nawaqid al-wudu ghayru mani'a min zikrillah. Me yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi a wannan babu? So yake nuna cewa abubuwan na wanda ya ambata wanda suke warware ma mutum arwalla ba su hana mutum ya ambaci Allah subhanahu ta'ala idan ya aikata su. Misali mutum idan ya shiga ya boli ya hito bai arwalla ba, to ya iya ambata Allah subhanahu ta'ala, ya iya yin istighfar, ya iya yin la ilaha illallah, duk abun da ya kasance zikiri ya iya aikata shi. Dan shi ya kawo wannan hadisi a wannan babi, wa illa bai da alaka da nawaqid wudu, bai da alaka da shi. Sai ya ce wa qad akhbara Ibn Abbas, Ibn Abbas ma ya ba mu labari cewa annan nabiyya, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam lamma qama al-layl, lokacin da tashi zai qiyamul layl cikin dare misali, qara al-ashr ayat al-awakhir min surati Ali Imran qabla an yatawadda. Sai da ya karanta Qur'ani aya 10 ya karanta na ƙarshen surat Ali Imran kahin ya arwalla. Wannan ya nuna cewa mi Qur'ani ma ka iya karanta shi idan baka da arwalla, ko da baka da arwalla ka iya karanta. Dokan ne shine matsalar. Sai ce wa bawwaba alaihi Bukhari. Bukhari hay babi mai akan sa, ya ce babu qira'atul Qur'an ba'da al-hadith wa ghayrihi. Babin da yake bayan cewa ya halatta mutum ya karanta Qur'ani bayan hadis, bayan ya wutsari misali ko yayi wannan abu, ya halatta. Fa'ida ta gaba, malaki laysa hadha al-hadith ala umumihi. Wannan hadisi ba am ba ne, ba cikin duk abubuwa ba ne, a'a akwai wasu abubuwa da aka keɓance dole sai kana da arwalla zaka yi su. Daga cikin wannan abubuwan, tilawatul Qur'an halul janabati, karanta Qur'ani idan kana da janaba bai halatta ba. Idan dai kana cikin halin janaba misali, janaba ta kama ka, to bai halatta ba mutum ya karanta Qur'ani, bai halatta ba, sai mutum ya je ya wankan janaba tukuna. Kenan wannan an hidda shi a cikin wancan zancen, ko an keɓance wasu abubuwa banda wa'annan abubuwan.
Daga cikin abubuwan mutum idan yana da janaba bai halatta ba ya karanta Qur'ani ba. Li hadisi Ali, saboda hadisin Ali qala, yake cewa kana sallallahu alaihi yuqri'una alquran ma lam yakun junuban. Ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta mana Qur'ani, yana koya mana Qur'ani matuƙar idan bai kasance yana da janaba. Idan yana da janaba bai karantar da su, sai ya wanka. To kenan duk mai janaba, mai janaba ta kama ka misali daga ƙarfe 8 ba kai wanka ba, kai kana jira a yi sallar azhar, sai sallar azhar tukuna kai wanka, to ba ke ba karanta Qur'ani a lokacin, bai halatta ba. Na biyun kuma azzikru halul bol wal gha'iti, ambaton Allah subhanahu ta'ala halul bol, idan mutum yana hutsari, ya tsuguna zaka hutsari ko zaka kashi misali a tsugune haka, to bai halatta ka ambaci Allah subhanahu ta'ala ba a wannan halin, bai halatta ba. To wannan halaye guda biyun nan mutum bai halatta ya karanta Qur'ani ba a cikin, sai an ambaci Allah subhanahu ta'ala a cikin su. Idan kana da janaba bai halatta ba ka karanta Qur'ani ba. Idan kuma ka mutum ya tsuguna zai wutsari, ya tsuguna aka ci zai wutsari ko zai bayan gida misali, to bai halatta shi ma a nan ya ambaci Allah subhanahu ta'ala da harshensa, amma ba da zuciyarsa ba. Shi an mutu Allah subhanahu ta'ala na cikin zuci ko yaushe ana yin shi. An gane an mutu Allah subhanahu ta'ala na cikin zuciya, yawwa, ko yaushe ana yin shi, amma da harshe ka ambaci Allah subhanahu ta'ala idan kana cikin wannan halayen guda biyun na ko zuwa uku. Hali na farko shine mi? Janaba. Hali na biyu, idan mutum ya tsona zai wutsari ko zai ban gida misali, bai halatta ba. Kenan an keɓance su da wancan, an hidda su cikin wannan hadisin ban da su. Sai hadisi na gaba, khuruju dam min ghairi sabilai la yanqud alwudu. Idan jini ya hita, hitarwan jini ko idan jini ya hita, idan dai matuƙar ba daga dubura ya hita ba ko azzakari, bai cikin abubuwan da suke warware ma mutum arwalla, bai ciki. Yanzu misali mutum da aka caka shi da arwalla kisa aka caka jini sai zo, jini sai zuwa mai yawa ko mai yawan shi, bai daga cikin abubuwan da za su warware ma arwalla. Wannan hadisi zai bayyana mana matuƙar ba daga dubura ko azzakari ba. Idan jini ya fita daga addubura ko azzakari, wannan zai sa mi dole mutum ya arwallar tashi ta kare. Amma idan ba haka ba, na'am, arwallar tashi tana nan. Na'am.
Allah ya malam, ko da yawa suka kama mutum.
Na'am, ai ba najasa ba ne jini. Mun karanta cewa jini ba najasa ba ne ba. Haka ne ko ba haka ba? Jini wanda zai hita daga cikin gangan jikin mutum ba najasa ba ne ba. Akwai sahabbai da jini suke sallah in sun ta jihad aka jijji musu da jini akan tufafi, akan gangan jikin nasu suke buga suke sallata su. Mun karanta shi wannan ai, mun karanta shi. Ina fata ka gane ko? Yawwa. An Anas bin Malik, an karɓo wannan hadisi ga Anas bin Malik radiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa salla wa lam yatawadda. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho, an mai ƙaho, yayi ƙaho shine ihtajama. Ƙaho ai ana hidda jini mai yawa. Wa taɓa yin ƙaho ake ce mishi ko? Wa taɓa yin shi? Yawwa, jinin kaɗan ne ko diya ne? Yana da yawa, yana da yawa, ba kaɗan ban ɗan ɗis haka ba, ya mai yawa ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho wa salla, kuma yayi salla wa lam yatawadda. Da arwallar shi yaji aka mai ƙaho, sai ya tashi ya salla bai arwalla ba. Wannan hadisi ya nuna cewa mi hitan jini daga gangan jikin mutum bai sa mi bai kare, bai cika abubuwa da suke warware arwalla, komai yawan shi kuma. Akhrajahu Daraqutni wa layyanahu. Daraqutni ya rawaito wannan hadisi, dole ya ce akwai lin a ciki, amma wa layyanahu, wannan cewa lin akwai rauni a cikin hadisi bai sa bai kai cewa ba a yi aiki da hadisi, aiki da hadisi, hadisi ya inganta kawai. الحديث دليل على أن الحجامة لا تنقض الوضوء. حديث إن دليل أكن شيء Ƙaho bai cikin abubuwan da za su yi warware alwala. Bal tajuz sala ba'daha, ya halatta mutum ya tayi ƙaho, a mai ƙaho kuma ya tashi ya sallah da alwalar tashi. Wal hadith wa in kana fihi da'f lakin ya'daduhu bil asl wa huwa salamatu at-tahara ولا يرفع الأصل إلا بدليل شرعي يدل على ناقض متيقن. Sai ce wani haq bi zalik kullu damin khari min al-jism min ghairi sabilain. Duk wani jini ba ma na ƙaho ba wanda dai zai hita daga gangan jikin mutum, ko a caka ka da wuka misali ya hito, ko a bige ka ya hito, duk bai cikin abubuwan da za su warware alwala. Misalin jinin kamar ru'af ne, kamar haɓo ne, jini haɓo. Ai mun karanta shi satin da ya gabata. Jini na haɓo bai daga cikin jini wanda ke warware ma mutum alwala. Jini in ya fito daga hanci misali. Wajen misin da jini na haƙori, mutum idan ya arwala sai ya je likita aka balle mai haƙorin, ai jini yana fitowa ko, to arwalar tashi tana nan. Wal jurhu, da ciwo haka, wa ma ashba zalik, da abin da ya kama da haka. Dan shi ce sawa'un akana qalilan am kasira, ya kasance wannan jinin kaɗan ne ko diya, duk ɗaya ne, arwalar taka tana nan, ba abin da ya same ta. Qala Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ke cewa وقد تنازع العلماء في خروج النجاسة من غير سبيلين. Duk da cewa malamai sun yi samu saɓani idan najasa ta fito ba tare da dubra ko azzakari ba, kal jurh wal fisal wal hijama wal ru'af wal qai, kamar jini wanda ya hita daga ciwo, an jima ciwo ne hita, akwai saɓani malamai kan ko, wal hijama da ƙoho, da ru'af da jinin na haƙo, wal qai da amai, duk akwai saɓani. Amma mafi inganci dai ba sa cika abubuwan da suke warware alwala. To sai ce fa mazhabun Malik wa Shafi'i la yanqud wudu. Kun gani mazhab Malik, a Malikiyya ma idan ka je wannan abubuwan ba sa cikin abubuwan da suke warware ma mutum alwala tashi. Wa Shafi'i, haka Shafi'i, wa mazhab Abu Hanifa wa Ahmad yanqudu. Amma idan ka koma mazhab na Abu Hanifa da Ahmad, su sun ta cewa wannan abubuwan suna cikin abubuwan da suke warware alwala. Walakin Ahmad yaqul in kana kasiran. Shi Imam Ahmad ke ce idan jini ya kasance diya ne. Summa qala, amma Shaykhul Islam yake cewa Ibn Taymiyyah, wal azhar fi jami' hadhihi al anwa', abun da fi inganci a cikin gaba ɗaya abubuwan da aka ambato, an mu ambato abubuwa diya ko ga jini wadda aka jima ciwo ko wadda aka ma ƙoho ko ru'af ko jini haƙo ko, to annaha la tanqul wudu, duk wannan abubuwa ba sa cikin abubuwan da suke warware ma mutum arwalla ko amai. Walakin yustahabbu alwudu minha, amma mustahabbi ne idan mutum ya arwalla, mustahabbi ne, mustahabbi ne mutum ya jaddada arwallar tashi. Allahu a'lam. Sai hadisi na gaba. Lokaci yayi. Na'am. To nan za mu tsaya. Nan za mu tsaya kenan, sai sati mai zuwa sai mu ci gaba insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.